Ni da Abokin Babana littafi 38. Na ji an janyo hannuna an dawo baya da ni. Kafin in yi yunƙurin ƙwace hannuna da kaina gaba ɗaya ko kuma ma in tantance abin da ya faru, na tsinci kaina a kan faffaɗan ƙirjin Abu. Ya sa hannu ɗaya ya ɗago haɓata, ya kalli tsakiyar idanuna. Abubuwan da na karanta a idanun shi a lokacin suna da yawa, zallar so, tsabar ƙawa, raw lust, ya Allah. Idanuwana na ƙame don ba zan iya ci gaba da karɓar saƙonnin da ke fita daga cikin idanun shi ba. Na ji hucin numfashin shi akan fuskana. Ban taɓuka komi ba sai da na ji bakin shi akan nawa. It was as if duniya ta tsaya cak da juyawa. Ya ɗago ya kalli fuskana da idanuwana suka rufe ya ce, "It is something that I've been wanting to do decades ago, but being the good man, I am holding it in. I love you, Nafisa." Abubuwa sun yi wa ƙwaƙwalwata yawa a lokacin har na rasa da wani iri ne zan ji, his sudden kiss ko kuma sudden kalmar da yake so na ɗaya furta. Na ɗaga idanuna na suka min nauyi na sauke su a fuskar shi. Kallo na yake fervently, sai na ji ni kamar wata ɗanyar nama a gaban zaki. A ɗan sauri na janye hannuna daga nashi hannuna. Cikin sauri na juya na fara tafiya, ina jin kamar wadda aka turawa, don har ga Allah ban san ina nake jefa ƙafana ba. Ni kaina na san ikon Allah ne ya kai ni ɗaki. Na yi jifa da ledar da ya bani a kan slab, na zube a kan gado kamar kayan wanki, na rufe kaina rigib da bargo. Firdausi ta bi ni da kallo baki buɗe. Na ji daɗin da bata yi min magana ba. Allah kaɗai ya san lokacin da na share a kwance cikin bargon nan. Daga ƙarshe dai na miƙe saboda ihun da cikina ya yi na yunwa. Tun macaroni ɗin da muka ci da Ramla da rana ban ƙara cin komi ba. Na sauka daga kan gadon, na ɗauki plate, na buɗe ledar da na yogurt ciki mai sanyi, duk da zafin kazar ya rabe mishi sanyi. Na ɗora a kan plate da fork ɗin ƴar wuƙa. Na kai kan ƙaramin bench da muka mayar kamar dining na ɗora, na ɗauko kofuna na yogurt ɗin suma na ajiye da hannu. Na wa Firdausi nuni da alamun taso don ba zan iya ɗaga baki in mata magana ba ma. Na taso ta zauna a gefena tana wani dariya. Anya zan iya cin kazar amarcin nan kuwa? Idan aka tashi tambaya na ita ya zan yi kenan? Na yi banza da ita na fara cin kazar, ita ma ta fara ci. Ta ce, "Ni na ga kin wani firgice ne, ko dai an yi abin ne?" Na harare ta na yi dariya ƙasa-ƙasa. Ta ce, "Dama sai da na gaya miki ai. Mu dai ki rufa mana asiri, ki bari sai mun kai ki kafin ki samu ciki kin ji?" Nan ma ban tanka mata ba. To ai ko na yi niyyar tanka mata ma bani da kuzarin yin haka. Ita kanta kazar jin ta nake yi ta yi wani iri a bakina, bana jin daɗin ta, sai yogurt na kwankwaɗa don shine mai sauƙi tunda haɗiye kawai zan yi. Sauran kazar Firdausi ta naɗe a cikin takardar ta saka a cikin firij ɗinta. Littattafai na ɗauko na ɓare kan study table ɗin. Ala dole zan yi karatu. Ko da na zauna babu abin da yake yawo kan littafin sai fuskar Abu da murmushin shi. Duk yadda na so in yi karatun daren ranar abin ya ci tura. Dole na haƙura na koma kan gado na kwanta, hannuna dafe da leɓena wadda har lokacin nake jin tausasan leɓunan Abu a kansu. Sai bayan na yi sallar asubahi sannan na samu na ƙara bitar karatun. Ƙarfe 9 muka fara exam ɗinmu, muka fita kafin 12. Daga nan bacci na yi don jiya kam ban samu na yi baccin kirki ba don su Ni'ima suka zo. Sannan na tashi daga baccin lokacin waje ƙarfe 2 ne. Sai da na yi sallah sannan muka shiga shirye-shiryen zuwa wajen reception ɗin. Suka wanke min kai, suka ƙafar da shi kafin suka gyara min shi, sai sheƙi yake yi da tashin ƙamshi. Na yi wanka na fito, nan ma aka shiga yin kwalliya kuma ba aka kira la'asar muka yi rara muka yi sallar, sannan muka ci gaba da zura doguwar rigar shaddar da Abu ya kawo min. Ramla ta ɗaura min ɗankwalin rigar yayi kamar gwargwaro. Na saka ɗankunne, sarƙa da awarwaro masu ratsin brown a ciki. Muna cikin yin shiri wanda aka turo ya ɗauke mu yayi waya ya ce ya iso.
Da yake su ma shirye-shirye suke, sai da muka rankaya muka tafi. Wata 'yar ubansu Range Rover ce baƙa tana ta sheƙi ta zo ɗaukar mu. Aka buɗe mana muka shiga. Maza biyu ne a gaban motar, don haka muka shiga baya muka tafi. Ɗaya daga cikin ya juyo muka gaisa har da shaƙiyancin su na abokan ango. Su Firdausi ne masu tare min, ni kam kaina yana ƙasa, duk inda muka wuce sai an bi mu da kallo, wanda probably na san cewa motar suke kallo, don kuwa haɗuwarta ya wuce misali. Tafiya muke yi hankalina har Hotoro aka yi horn a ƙofar wani gida aka buɗe muka tura hancin motar muka shiga. An yi decorating ɗin wajen da kayan ado da ake yi wajen bukukuwa, ga kujera an shirya, wajen cike yake da mutane ana hada-hada. Aka yi parking sannan muka fita. Wasu matan gungu guda suka ja mu har wajen da na tabbatar saboda ango da amarya aka yi shi, saboda wajen ya fita daban. Wasu royal kujera guda biyu an sa tuntu a kai, a ƙasa kuma an shimfiɗa wani babban carpet mai faɗi da laushi. Mai gayya mai aiki Abu yana zaune a kujera ɗaya, mun yi anko da kayan jikin shi, shadda light brown mai surfanin zare dark brown, leather brown cover shoe da hular zanna bukar ita ma brown. Kaina a ƙasa yake kan yi gigin ɗaga ido na dubi Abu ko tarin mutane da hankulansu ya dawo gare mu har suka taimaka min na zauna a kujerar kusa da Abu. In a wink sun ɓace daga wajen. Photographer ya zo ya fara haske mu da flash, ya ɗauki kamar guda 10 kafin ya tafi. Abu ya ɗan matso saitin kunnena ya raɗa min, "Kin yi kyau sosai amaryata." Na ɗan yi murmushi ina wasa da yatsun hannuna. Mutanen wajen ba su da yawa, duk da haka na hango wasu daga cikin dangina Malumfashi maza, Aminu, Haruna da Samir, duk ɗiyar ƙannen da yayan Daddy ne. Kuma na hangi Anty Amina da Anty Rahina, Sadiya, Saratu da Halima, su kuma cousin ɗin su Sadiya ɗin ne. Sauran matan kuwa da za su kai guda 10 ban san su ba, na dai yi zaton ƙila matan abokan Abu ɗin ne. Ba wani ɓata lokaci aka fara gabatar da walimar. Wani daga cikin ya buɗe taro da addu'a, ya mana fatan alkhairi, ana yi ana raha ana shan dariya saboda jokes ɗin da mutumin ya dinga cracking. Daga nan kuma aka yi 'yan cinye-cinye, snacks da aka raba da kuma drinks da kayan suka dinga zuwa kowa da motar shi, mu gaisa da su, su mana fatan alkhairi, su ba mu kyauta, wani cikin dropping shirt, wani kuma envelope, har su Anty Amina da su Ni'ima. Daga nan kuma aka shiga ɗaukar hotuna kamar me. A haka har 4 ta fara shigowa, sannan ne fa aka ƙara rufe taro da addu'a muka fara sallama da su. Suka shiga motocinsu suka tafi. Kafin dai a kira magariba an bar mu daga mu sai mu. Su Anty Amina ma suka mana sallama suka tafi. Su Ni'ima sun bi mazajensu sun tafi, sai Ramla ta bi bayan su Sadiya. Muka shiga falon matar gidan mai suna Farha. Ta mana jagora ni da Firdausi har cikin bedroom ɗinta. Muka yi sallah. Matar tana da fara'a ga kirki. Muna gama sallah muka fara hira wadda yawancinta akan rayuwar aure ne, challenge ɗin da ke cikin shi da shawarwari akan zamantakewa da kuma wasu shawarwari da suka sa ni sanya kaina cikin gyale na sake kunya. Kunya kike ji? Wallahi idan kika ce zaki saka kunya cikin rayuwar aurenki to zaki samu cikas, kuma more especially ke mai kishiya. Ai wallahi dagewa zaki kike cire kunyar nan ki kama mijinki tsam kafin kishiya ko wata a waje ta miki ƙwacen shi. Na gyaɗa kaina cikin yarda da maganganun su Abbu. Basu shiga gida ba sai bayan sallar isha'i. Farha tayi tayi da mu akan mu tsaya mu ci abinci, muka ce a'a. Ta buɗe wani ƙaramin, tana buɗe shi wani ƙamshi mai daɗi ya haɗe ɗakin. Ta ɗauko humra guda biyu ta bani, ita kuma Firdausi ta bata turare, ta ce min, "Sai dai humra ɗin nan ki bari sai kin tare kafin ki fara amfani da ita." Muka mata sallama muka fita waje inda Abu yake jiran mu. Muka sake sallama da Farha da mai Ta muka shiga mota muka tafi. Babu wanda yayi magana a cikin motar har muka isa makaranta. Abu yana yin parking Firdausi ta buɗe motar ta fita. Bayan ta wa Abu sai da safe, shi kuma ya mata Allah ya huta gajiya. Tana fita kamar wadda yake jira ya kamo hannuna, bai damu da yadda yayi gaggawar ƙwace hannuna ba. Ya sake janyo hannuna nawa yana caressing da thumb ɗin shi. Hannun shi yayi kyawu sosai idan ya goge shi sake yin wani kinji, shima idan ya goge ke sake wani. I'd like to be sense it, kinji? Na gyaɗa mishi kai a hankali yayi murmushi, "Good girl, amma ni sai wani noƙe-noƙe kike yi da wani kauce fuska, kin daina min magana, laifin me na miki iye?" Ban yi magana ba sai kaina da na girgiza. Ya ce, "Ikon Allah, ai kuwa ba za mu yi haka da ke ba. Za kina buɗe baki ne kina min magana, idan ba haka ba kuma raina ya zai ɓaci fa, and you will like me idan ba hakan ya faru, okay?" Na sake gyaɗa kai, sai kuma na yi sauri na ce, "To, na fara nema mana visa fa, wani gari kike so ki je for our honeymoon?" Na ɗan zare ido, "Honeymoon?" Ya ce, "Eh mana, da kin gama exam ki koma za a dawo min da ke, daga nan kuma za mu tafi honeymoon ɗinmu." Na ce, "Amma da aka ce sai season ɗin nan ya ƙare." Ya wani zaro ido kamar wadda ta faɗi wani sabon season. "Me? Ni dai na san da bakina baki ji na faɗi hakan ba ko?" Na ce, "Eh, na yi zaton haka ne tun kafin in gama." Yaƙe girgiza kai, "No, ba haka ba ne. Gidan da za mu zauna it's ready, komi ya riga ya kammala tun kun gama jarabawa. Zan jira kuma kin dai san ba zan barki cikin gaba da zama a hostel ba, kuma yanzu ma don we already agree on it ne. Shi yasa kika ga na yi shiru, amma maganar gaskiya ban jin daɗin zaman ki a nan." Na wani yi raurau da idanu. Ya ɗaga gira, "Allah baby, kina jin daɗin ki, kuka zaki yi kuma? Me na yi miki?" Ya kai hannun shi na dama ya tallabo kunci na da shi yana caressing ɗin kunci na. Hannun shi was very warm. Na lumshe idanuna a hankali na jiyo yatsar shi a saman idanuna yana shafawa. "Zan ga yadda za mu ƙare da rigimar ki baby. Dama ana haka ne? Daga magana sai ki kama kuka irin daddyn ki ya shagwaɓa ki ko?" Na turo baki tare da janye fuskata daga hannun shi waɗanda suka fara sanya min sanyin jiki. Murmushi kawai yayi. "Waɗanda kyautukan da kika samu ban san ya zan yi da su ba. Do you have any idea? Ko wajen da zaki ajiye su?" Na ce, "A ajiye min su a wajenka." Ya ce, "To shikenan, zan kai su gidanmu in ajiye, idan kin zo sai mu buɗe tare ko?" Na rufe fuskata, shi kuma yayi dariya. "Na san akwai kuɗi a ciki su kuma zan saka su cikin account, ko ya kika ce?" Na ce, "Hakan ma yayi." Nan ma ya ce, "Okay." Muka ɗan yi shiru na ɗan lokaci kafin ya duba haɗaɗɗiyar agogon fata da ke ɗaure a lallausan hannun shi. "To ni ne ya kamata ki je ki kwanta yanzun ko?" Na ce, "To, sai da safe." Dama duk a wani takure nake ji na. Na kama murfin mota zan fita, ya sake janyo hannuna da bai jima da saki ba ya juyo da ni. "Not so soon, baby. Babu ko sallama?" Na ɗan yi frowning ɗin confusion. Wace sallama yake so muyi bayan wadda na mishi yanzu? Ban kai ga furta abin da na yi niyya ba ji ya haɗa goshina da nashi waje guda. Irin sallamar jiya ya min, sai dai ta yau ta fi zurfi da dimension. Ya sake ni a hankali, idanun shi a lumshe, har lokacin goshinmu a haɗe yake, numfashi yake ajiyewa a hankali. Can kuma sai ya sake ni gaba ɗaya. "Good night, Amount." Ya haɗa jikin whisper. Saɓulewar jiki na fita daga cikin motar. Ina shiga ɗaki text ɗin shi ya shigo wayata. "Make sure to eat sometimes kafin ki kwanta. Sweet dream." Na girgiza kai kawai na ajiye wayar akan gado na fara zare kayan jikina. Ruwa na watsa na dawo na yi shirin kwanciya bacci. Ba wata yunwa nake ji ba, don haka na kwanta kawai. Abu da al'amuran shi masu ban mamaki suka min yawo a ƙwaƙwalwata. Abubuwan da yake min were very new to my innocent life. Ban san ya zan kamanta abin da nake ji a cikin raina ba, amma ina jin kamar abin is wrong.